Ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan ka yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a wannan wato safiya mai albarka, safiya ta ranar Laraba, 4 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1447 bayan jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 22 ga watan 4 shekara ta 2026 miladiya. Za mu dora da karatun littafin Khulasatu Ta'azim Ilmi, darasi na uku kenan, wallafa babban malami Sheikh Salih bin Abdullah Al-Usaimi alaihi rahmatullah. Al-Ma'aqidul Khamis, shafi na 19, turke na biyar ko maɗauri na biyar ko kulli na biyar: sulukul jaddati, hawa ko bin ko shiga kyakkyawar hanya, almusilati ilai, wadda za ta sadar da kai zuwa ga ilimi. Likulli matlubin tariqun yusalu ilai, dukkanin wani abin da ake nema yana da hanya da take sadar da mutum zuwa gare shi. Haka ne ko? Yanzu wanda yake so ya zo UDB Road, ai ba zai kama hanya da wace can da shi ba. Wanda yake so ya zo UDB Road, ai ba zai kama hanya da ba zai bi Gwarza Road ba, ba zai bi wato ainihin Sheikh Jafar Road ba da shauransu. Haka ne ko? Dole in yana so nan zai taho, zai kamo hanyar Nasarawa da shauransu. Likulli matlubin tariqun yusalu ilai ko yusilu ilai, faman salaka jaddatan ko jaddata matlubi, duk wanda ya hau, in an ce aljadda ana nufin at-tariqul hasana, kyakkyawar hanya. Ita kalmar aljada ba a fiye amfani da ita ba sai akan abin da yake mai hanya mai kyau. Duk wanda ya bi hanya mai kyau ta abin neman sa, auqafatu, to za ta je ta dakatar da shi ne alaihi a gurin. Inda ya hau tiriyan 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 sai ta kawo shi gurin. Wa man adala anha, duk wanda ya kauce ga barinta, lam yadhfar bi matlubi, to ba zai ci nasara wajen samun abin da yake nema ba. Wa inna lil ilmi tariqan, haƙiƙa ilimi yana da hanya, yana da wata hanya, man akhta'aha, duk wanda ya kuskure mata, dalla, wato ainihin zai ɓace ko ya ɓata, walam yanalil maqsuda, ba zai samu abin da yake nema ba. Wa rubbama asaba fa'idatan qalilatan, sau da yawa yakan iya samun fa'ida tare da ya ɓace din, zai iya samun fa'ida, amma fa'idan me yar kaɗan, ma'a ta'abin kathirin, ga wahala mai yawa, fa'ida kuma ita mai yar kaɗan. Mala ya ce wa qad zakara hadha at-tariqa bi lafzin jami'in mani'in Muhammadu Murtada ibn Muhammad az-Zabidi. Yace al-Sheikh Muhammad Murtada az-Zabidi, sahibu Taj al-Arus, ya ambaci wannan hanya da ya kamata a bi wajen saduwa zuwa ga ilimi da lafazi mai tattarewa wanda zai hana maka shigowar wata magana da bata kamata ba in ba ita ba, a cikin littafin wato ainihin hular ko ango, Tajul Arusi. Fi manzumatin lahu, a cikin wata manzuma, a cikin wata waƙa tasa, tusamma Alfiyata Sanad, a cikin alfiyarsa mai suna Alfiya ta Sanadi, ya kulu fiya, ga abin da yake faɗa a cikinta: fama hawala ghayata fi alfi sana shakhsun fakhudh min kulli fannin ahsana بحفظ متن جامع للراجح تأخذه على مفيد الناصح. فما حول الغاية في 1000 سنة، ba zai iya tattaro, bai tattaro wato ainihin gaya abin da yake matuƙar abin da yake nema ba. Wane ne? Shakhsun, babu wani mutum da zai iya tattaro abin da yake nema, gayar abin da yake nema, ko da an ba shi dama a cikin shekara 1000. Shekara 1000 tema kaɗan ka ce duk abin da kake buƙata ka neme shi, ka same shi. Kaga idan haka ne, to me ya kamata? Fa khuz min kulli fannin ahsana, kurin kowane fanni ka je ka laluba, ka ciri, ka nemi abin da ya fi kyau a cikinsa, amma shekara 1000 tema kaɗan. Ta wace hanya? Sai ya ce bi hifzi matinin, ta hanyar ka dukufa wajen ka na haddace matani jami'in wanda ya tattaro matsaloli masu kyau, kuma littafin matanin ya zama mai lirrajihi. Kaka je ka ɗauko littafi ko matani wanda yake mara kyau, matani wanda yake rajihi a fanninsa. Malamai sun rinjayar da in dai a ɓangaren ilimin hadisi ne, rajihin littafi matani kaza, in dai a ɓangaren nahau ne, rajihin littafi matani kaza, shine wato ainihin rajih.
Sannan bayan ka samu littafin kana haddasa, ta'khudhuhu, ka karɓi ilimin sa, ala mufidin, ay ala yadi ustadin mufidin nasihin, a hannun malamin da yake mai ƙoƙarin fa'idan taswa kuma mai nasiha, wanda yake mai dattako a wajen karantarsuwarsa. Fa tariqul ilmi, malam ya ce kaga hanyar ilimi, wajadatuhu, da kyakkyawar hanyarsa, mabniyatun ala amrayn, an gina ta akan wa'insu al'amura guda biyu. Man akhadha bihima, wanda duk yayi riko da wa'annan hanyoyi guda biyu, kana mu'azziman lil ilm, sai ya kasance mai girmama ilimi ne. Li'annahu yatlubuhu, domin ya kasance yana neman sa, min haythu yumkinu al-wusulu ilai, ta hanyar da akwai yiwuwar ya iya samun isuwa zuwa gare shi. Fa amma al-amru al-awwal, amma al'amari na farko da ya kamata a kama, fa hifzu matnin, haddace matani, jami'in, mai tattarewa, lirrajih, kuma wanda yake matanin wanda yake mai rinjaye a fannin da yake nema. Ma'ana ya zama kana hadda, kaga hadda ta zama dole ga ɗalibin ilimi. Ko kana hadda Qur'ani ko ka haddace Alqur'ani, to alhamdulillah ka ma samu buɗewa hanya ta hadda. Duk suka saita ragowar littattafai, a fannin hadisi me ka haddace, a fiqh me ka haddace, a ɓangaren wato ainihin sira me ka haddace, wanda littafi ne yau idan da za a ce ya ɓata za ka iya dawo da shi. Kamar yadda za a ce ana neman suratu kaza ko hizifi kaza za ka iya dawo da ita ko? To haka littafi kaza da za a ɓatar da shi gabaki ɗayansa za ka dawo da shi. To haka ake buƙata. Fala budda, babu makawa, min hifzin, sai an yi hadda. Jiya ai mun jawo baituka cikin wato ɗayyibatun nashri ko? Malam ya ce wa ba'du fal insanu laysa yashrufu illa bima yahfazuhu wa ya'rifu. Dan adam baya taba samun sharafi, baya taba samun ɗaukaka sai da me? Sai da abin da yake yawwa ya haddace kuma ya san shi. Shina da hadda su suke ba dan adam ɗaukaka. Shi yasa mahaddata Qur'ani sai kasance masu daraja a wurin Allah. Yace lidhaka kana hamilul Qur'ani, haka ne ko? A wa lidhaka kana hamilul Qur'ani, menene arashin baitin? Lidhaka kana hamilul Qur'ani, eh, afdal al ummati ko ala lidhaka kana hamilul Qur'ani. Ya na ga ana da an yi shiru ne. Aina hafazatu annashri? Sheikh Yunus. Saboda haka idan hadda tana za mutum ya zanto mai kenan, wato ya zama na cewa ya ɗaukaku wato akan abin da yake koya ko yake nema na ilimi. Dole sai ka yi hadda, zai zama na cewa mai kenan da ka so kai istihdarin karatu sai ka zo da karatunka. Wa man zanna, la'alla baitin zai zo daga baya. Wa man zanna annahu yanalu ilma, duk wanda yake zaton cewa zai iya samun ilimi bila hifzin, ba tare da hadda ba, fa innahu yatlubu muhalan, to yana neman abu da ke korarre. Shi sa Imamu Shafi'i yake cewa ilmi mai haythu ma yammamtu yatba'uni, qalbi wi'a'un lahu la batnu sunduqi, in kuntu fi suqi kana al-ilmu fihi ma'i, wa in kuntu fil baiti kana, in kuntu fil baiti kana al-ilmu fihi ma'i, wa in kuntu fi suqi kana al-ilmu fi suqi. Yace haka ne nake, ko ina naje da ilimi na nake tare. Ba za ta tambaye ni kaza ba ka ce ai sai mun koma na ɗauko littafi kaza, sai mun koma. A'a, ya ce duk abin da ka tambaya ina tare da kayana. Idan ina gida to ilimi na ina gida, ina kasuwa ilimi na ina kasuwa. Wal mahfuzul mu'awwalu alaihi, sannan abin da zaka haddace din wanda za a dogara da shi a wajen hadda, ba komai ta ci barkatai zaka ɗauko ka haddace ba. Sai ya ce huwal matnu, shine littafi matani aljami' wanda ya tattaro matsaloli kuma lirrajih, wanda yake mai rinjaye. Me ma'anar mai rinjaye? Sai ce ayil mu'tamadu inda ahlil fanni, littafin da yake shine mai rinjaye, shine mai capacity kenan ko aina a wajen masu malaman ma'abota fannin. Ya zama cewa littafin an yarda da shi, littafin yana da balu sosai. Wa amma al'amru thani, sai al'amari na biyu, fa akhdhuhu ala mufidin nasihin, karɓar ilimin a bisa mai fa'idan taswa, mai nasiha. Me yasa da yawa zaka wasu kusakurai ko a hadda Qur'ani ko a littattafai, kaga mutum ya samu kuskure ya ki kuma sauka da kansa, sakamakon ainihin bai samu karatun, bai karɓi karatun a bisa hannun wanda ya iya ba. Da tuntuni an gyaro hanyar karantarsuwa tun farko, da wasu kurakuran da duk ba a zo kansu ba. Ya ce fatafza'u ila shaykhin, Sai ka tafi, shine fatafza'u, ka tafi ila shaikin, zuwa wani malami, ta tafahamu anhu ma'aniyahu, malamin da zaka je ka fahimci ma'anonin wannan littafi. Yattasifu bi hadain alwasfain, shi ma malamin ya zamto ya siffanta da wa'annan siffofi guda biyu. Wa awwaluhuma al-ifada, siffa ta farko, malamin ya zama mai son fa'idan taswa ne. Wa hiya al-ahliyya, shine da farko, wato ya siffanta da siffar ifada, fa'idantarwa, shine zama ahali ne fil ilmi, malamin ya cancanta ma ya ifada. Kaga kenan fa yakunu mimman urifa bi talabil ilmi, har in yana so ya ifada sai ma shi ma an samu labarin yayi istifada. Haka ne ko? In yana so ya karanta, ya zamto shi ma ya karanto, ya zama ya kasance yana cikin wanda aka san shi da neman ilimi, wa talaqihi, da karɓo ilimin a wajen malamai. An san shi ya je zaurika, ya je majalisai, ya je makarantu na malamai. Hatta adaraka, har sai da ya zanto ya nuna, ya kai ga, wato ya kai ga mai gacin da zai iya karantaswa, shine adraka, ya riska. Riska da ake nufi a nan ma'ana ya yi mai kenan, ya cancanta. Fasarat lahu malaka, ya zama yana da iko. Malaka shine udra, sulta, yana da iko ƙawiyya, yana da wani ƙarfi, yana da wato ainihin dama mai ƙwari fiye a cikin karantar da ilimin. An san awa ne ya yi karatun hadisi, ya je wajen malaman hadisi kaza kaza da shirin. Yasa malamai a cikin littafi suka sanya tarjaman malami da tarihin sa da irin malamansa da fannonin da ya karanta da takassusunsa, don a san me ya je, kuma ya je wajen wanda insha Allah har inda gaskiya je wayannan gurare, lalle ya yi istifada. Akwai sikantar da mutum, tausiki ne, a san suwaye malumanka, makarantunka, sannan mablagiyya ta iliminka, wannan tausiki ne. Wal aslu fi hada, asali akan cewa lalle in za a samu, idan mutum zai karanta ya zamto yana da ahliya, ya ce ma akhrajahu Abu Dawud, hadisin da Abu Dawud ya fitar da shi fi sunani, a cikin sunan ɗinsa, bi isnadin qawiyyin an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce: tasma'un, ku mutane kuna sauraron ilimi, wa yusma'u minkum, kuma za a zo a saurara daga gare ku, wa yusma'u mimman yasma'u minkum, sannan za a saurara daga wajen wanda ya saurara shi ma daga gare ku. Haka Allah ya sa sunnar ilimi ce. Wal ibratu bi umumil khitab, wani zai ce to ai wannan magana kila annabi da sahabbai kada yake yi, sai aka ce to ai al ibra bi umumil lafzi la bi khususis sabab, wa bi ibaratin ukhra bi umumil khitab la bi khususil mukhatab. Wannan ibara ce kaga kenan guda biyu. Abin da ake la'akari da shi shine gamewar magana. Annabi maganar da ya gamammiya ce, bata tsaya kan iya sahabbai ba, sannan bata keɓanci iya me ba, iya abokin maganar sahabbai ba. Lafazin ai ami ne, tasma'un as-sama'i am, fala yazalu min ma'alimil ilmi, so daga baya gushe, ba zai gushe ba, yana daga cikin manyan alamomi, ma'alim signings, signing na ilimi fi hadhihi al-umma, a cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene wato ainihin babban ma'alim ɗinta? Shine an ya akhudhahu al-khalifu an salif, an ya akhudhahu al-khalif, na baya ya karɓa, an salif, daga magabaci. Haka wannan Imam Malik yake faɗa: la yazalu ko la tazalu hadhihi al-umma bi khair ma baqiya al-akhir hatta yata'allama al-awwal, ma baqiya al-awwal hatta yata'allama al-akhir. Haka wato ainihin Imam Malik ya faɗa, ya ce la tazalu hadhihi al-umma bi khairin ma baqiya al-awwal hatta yata'allama al-akhir. In dai wannan al'ummar na gabanta suna nan, na bayanta suna koya daga na gabanta, to alkhairi zai ci gaba da bibiyarta. Na gabanta ko na farkonta sun ga abin da wa'annan ba su gani ba, sun ji abin da wa'annan ba su ji ba, ko sun ga wa'anda ba su gani ba, ko sun ji daga wa'anda su ba su ji ba. To kaga su ma suka karɓa daga gare su, kaga alkhairi zai ci gaba da mai kenan, tasalsuli. Tayyib. Ta rage ta. Amma alwasfu thani, amma siffa ta biyu, fa huwa nasiha. Malamin bayan ya kasance zul ifada, kuma ya kasance mai kenan, wato ainihin sahibu nushin, shine fa huwa nasiha. Wa tajma'u ma'anayn ithnain, in an ce nasiha ta tattara ma'ana guda biyu. Ahaduhuma, wato ma'ana ta farko, salahiyatu shaykhi lil iqtida'i bi, wato yiwuwar malami, salahiyya imkaniyya ahliya, shi ma malamin ya kai matsayin da za a iya koyi da shi.
Walihtida'u ko walihtida'i bi hadi, ya zama yana da salahiyar da za a iya mai shiryuwa da irin shiryarsa, wa dallihi, da hai'arsa shine dal, wa samtihi, da kuma shigarsa, ya zama na cewa za a iya koyi da shi da ɗabi'unsa da shigarsa da komai nasa. Shine as-samt, shine alhai'a, da addallu da as-samt duk ma'anan su ɗaya. Sai wal akhar, sai ma'ana ta biyu ta an-nasiha, shine ma'rifatuhu bi tara'iqit ta'lim, malamin ya zama na cewa ya san wato ainihin hanyoyin karantar da ilimi, bi haythu yuhsinu ta'lim al-muta'allim, ta yadda yake kyautata ilmantar da mai neman ilimi, wa ya'rifu ma yasluhu lahu, ya san abin da zai zama nasiha, zai zama wato mai amfani ga ɗalibi, wa ma yadurruhu, ma yasluhu lahu ma yanfa'uhu kenan, wa ma yadurruhu, da abin da zai cutar da shi. Wifqa tarbiya, ana kuma cewa wafqa, amma wifqa ya fi daidai. Wifqa tarbiyatil ilmiya, ya karantar da shi daidai da tarbiyya ta ilimi, allati zakaraha Shatibi, wanda malam Shatibi ya ambata fil Muwafaqat, a cikin littafin al Muwafaqat, littafin sa ne mai girma mai albarkar gaske. Al-maqidu sadis, ri'ayatu fununihi, kulawa da fannonin ilimi fil akhdhi. Mun ji cewa a baya ko da shekara 1000 za a ara maka ka nemi ilimi, ba za su ishe ka mai ba ka yi gabaki ɗaya ba. A'a, sai kai mai kai riko daga al'ahsan. To a wajen al'ahsan ɗin ka tsaya ka ga wa'annan fannoni ya kamata ka ƙoƙarin ka karanta ka yi acibin a cikin wannan shekaru. Wa taqdimi ko wa taqdimul ahammi fal muhim, ka gabatar da abin da ya fi zama mafi mahimmanci sannan mai bin sa mahimmanci. Wannan yana da kyau sosai da gaske, kamar yadda malamai suke faɗa haita a yanzu, bayan Allah ta'ala ya azurta ka, ka haddace Alƙur'ani da ƙira'a ko da riwaya ko da guda ɗaya ce, to da ka tafi kana kutsa wajen sanin ƙira'o'i, baka da zazzurfan sanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, baka da zazzurfan sanin karatun fiqihu, to da kuma tafsirin Qur'ani, to gwanda ka fara zuwa ka samo sanin fassarar Qur'ani da kuma sanin hadisan Annabi masu yawa da kuma fiqihun addini. Saboda yanzu duk abin da zaka karanto akan ɗori akan riwaya ɗaya akan wannan riwaya ta farko duk mamaici ne, yana nan duk dai ma'anarsa mai kenan, ƙira'a, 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 riwaya wadda ka same ta. Abin da ya kamata shine ka zurfafa wajen sanin hadisan Annabi sallama da kuma fiqihu wanda za su zanto suna matsalolin suna rayuwa, kana ma rayuwa a cikin da'irar su, amma mai baka riga da ka san su ba. Haka malamai suke ba da fatawa. To a daidai wannan lokacin bayan ka haddace Qur'ani da riwaya guda ɗaya ka kyautata haddata, to al'ahammu a nan ka zurfafa wajen sanin ma'anan Qur'anin da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muhimmi ne ka je kuma ka zurfafa cikin sanin mai al'ihada da ragowar baƙi wujuhil qira'at din. Muhimmi ne, ba ahammu ba ne ba, da ragowar abin da ya kama da haka. Qala Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi ya faɗa rahimahullah fi Sayd Khatiri, sunan littafin Sayd al-Khatir, a cikin Sayd Khatiri nasa ne, shine fi Sayd Khatirihi, ya ce jam'ul ulumi mamduh, tattara ilimai abu ne abin yabo. Mutum ya zamto ina da ilimi kaza, ina da ilimi kaza, ce jam'ul ulumi mamduh. Sai ce ga faiti ma: min kulli fannin khudh wa la tajhal bihi fal hurru muttali'un ala al asrari. Yace min kulli fannin khudh, ma'ana khudh min kulli fannin, kowane fanni ka riga daga gare shi, wala tajhal bihi, kada ka zama jahili a kansa. Fal hurru, ai cikakken da, muttali'un, zaka gan shi ai mai leƙe ne, alal asrari, a bisa da abin da yake a ɓoye da yana so ya ga ya riga ya san shi. Da abin da ke ya buya, cikakken mutum zaka yana ƙoƙari ya game wannan abin ya dawo bayyananne a wajensa. Wani yake wa ɗansa nasiha yake cewa tafannan wa khudh min kulli ilmin fa innahu yafuqu imru'un fi kulli fannin lahu ilmu, fa anta aduwwun billadhi anta jahilun bihi wal ilmun anta tutqinuhu silmu. Yake cewa tafannan, ka fannantu, ma'ana ka san ilimi fanni fanni. Idan ka san ilimi fanni fanni sai zamto ka samu ɗaukaka. Fa inna ma yafuqu mru'un fi kulli fannin lahu ilmu, kana samun tafawuki idan ka zamto kowane ilimi kana da wato ainihin ido a kansa ko hannu a cikinsa. Fa anta aduwwun, zaka zama kana gaba, billazi anta jahilun bihi, da abin da baka sani ba. Kalmar nan da ake rawaito daga Ali dan Abi Talib yake cewa al insanu aduwwu ma jahila. Dan mutum haka yake, da abin da bai sani ba yakan iya gaba da shi, sai ta suka ilimin ba, ai ilimi kaza kaza ne, saboda bai iya shi ba. Shine fa anta aduwwun billazi anta jahilun bihi, sai ce wal ilmun anta tutqinuhu silmu.
Ka samu ilimi kai itikanin sa, wannan salama ce, ka kulla aminci, ka samu kwanciyar hankali, ba kai ba gaba da faɗa da shi, ai ka iya shi, ta yaya za ka yi adawa a kansa? Wa yaqulu shaykhu shuyukhina, malamin malamanmu yana faɗa, sunansa Muhammad ibn Mani rahimahullah, fi irshadi tullab, yace: wala yanbaghi lil fadili, baya kamata ga mutum mai daraja, an yatruka ilman min al-ulumi nafi'a, ya bar wani ilimi daga cikin ilimai masu amfani, allati tu'inu ala fahmi alkitabi was sunnah, wanda suke taimakawa a bisa fahimtar littafi da sunna. Hatta can da muka ce ilmu wujuhil qira'at ɗin nan, baki wujuhil qira'at suna da muhimmanci fa. Mun ce ne a hammu muka yi magana, in ba haka ba hatta a fassara Qur'ani, wanda ya san wujuhul qira'at kuma ya fi fito da me ƙayin Qur'ani da fassarar Qur'ani fiye da wanda bai san baƙi wujuhi ba. Dan ana samun qira'a tana sauyawa ma'anan ma, hukuncin ma yana iya sauyawa da ma'ana. To kaga idan mutum zamto jahili da ga hakan, ta ya wannan fa'ida za ta samu? Ba za ta samu ba. Idza kana ya'lamu min nafsihi quwwatan, yaushe kamata ya sarrafa da himmarsa zuwa haka? Idan har ya san yana da fawa, yana da ƙarfi a karan kansa, ala ta'allumihi, ya san na tafi koyon ilimi kaza zan iya. Ista'in billahi wala ta'jaz. Wala yasugu lahu, wala yasugu ay wala yajuzu, baya halatta a gare shi an ya ibal ilma, ya aibata ilimi, alladhi yajhaluhu, wanda yake jahiltarsa dan baka san shi ba, wa yuzriya bi alimihi, ya dinga wulaƙanta wanda ya san shi. Shafi da cewa walau la shi'ru ko bil ulama'i yuzri la kuntu al yawma ash'ara min labidi. Yace wa yuzriya bi alimihi, yace ya dinga wulaƙanta wanda ya san wannan ilimin, fa inna hadha naqsun, wannan tawaya ce, malami ya dinga raina wani malami da ya san wani abu da shi bai sani ba. Wa radhila, yace kaskanci ne ma, wanda ya duk wanda ya iya wani abu, Allah ya bashi, Allah ya ban mishi kayansa. Fal aqil, mai hankali, yanbaghi lahu, ya kamata a gare shi, an ya takallama bi ilm, duk mai hankali in zai magana ya magana cikin ilimi, aw ya sukuta bi hilm, in shiru kuma zai yi shiru cikin me? Cikin dattaku. Wa Allah dakala wa illa, in kuma yace dole sai ya magana ba ilimi ko sai ya shiru ba dattaku, dakhala tahta qawlil qa'il, zai shiga ƙarƙashin faɗin wani mai magana da yace: atani anna sahlan dhamma jahala uluman laysa ya'rifuhunna sahlu uluman law qaraha ma qalaha walakin riba bil jahli sahlu. Yace atani, labari ya zo min, ya isa min, anna sahlan, cewa wani mutum sunansa Sahal, wannan kurin tamsili ne fa, zamma jahala, shi Sahal ɗin nan ya zargi jahilci, ya ce jahilci kaza kaza ne, uluman ko kuma jahal shi ma mutum ne, ya zarge shi akan uluman wa'ansu ilmai laisa ya arifuhunna Sahalu, Sahalu bai san su ba, sai ya zargi wa? Sai ya zargi jahalu saboda shi jahal ya san su. Uluman wa'insu ilmai ne, law qaraha, da ya karanta su, shi wa kenan? Shi Sahalu. Law qaraha, wannan tashil ne inda tahqiqo, law qara'aha, da ya karanta su, ma qalaha, da bai ki su ba. Ma wadda aka rabbuka wa ma qala, alqila qala yaqli qaliyan wa qilan, shine ki kenan. Walakin rida bil jahli Sahalu, yace sai dai kurum yadda da jahilci menene ya fi sauƙi. Uluman law qaraha ma qala, da ya karanta da bai ki su ba, walakin rida bil jahli Sahalu. Inta kalamu, zancen sa ya kare. Abin nufi dai wato ainihin wannan mutum da ya misalta misali ne kurin malamai suke zuba shi don su takaribin ilimi. Na'am.
Duka kuma atani anna sahalan zamma uluman jahalan.
Zamma uluman
jahalan.
Na'am, mai wasil, eh, jimana, eh, a eh.
ya'rifuhunna Sahalu.
To na'am. So ai so nake kaɗan ƙara samu, mu je baiti na ƙarshe.
Uluman law qaraha ma qalaha.
To na'am.
Lakin riba bil jahli Sahalu.
Sahalu. An gane fuskar da malam yake faɗa? Malam Ammar ya ce atani anna sahalan, dole ma'anar maganar kamar wato ya masala malamin guda biyu ne, yawa jahalu da kuma sahal. To amma bisa taƙadiri, ka san ita baiti ko waƙa tana da taujihi.
Hatta littafi ana iya samun malami ya littafi, wani ya masa sharhi, sai zamto wanda ya sharhin nan sai ya fitar da wata fuska da shi ma malamin bayan ya littafin sai ya sharhi ga abin da yake nufi, amma sai kuma wani mai shi kuma ya fitar da ga abin da ya fahimta akan ga asalin nassin fa. Asalin wanda ya nassin shi fa ya sharhi ya faɗi abin da yake nufi, amma kuma sai wani ya zo ya sharhi ya fitar da wani abu ya ce shi kuma ga abin da ya fahimta a wannan nassin na mai maganar nan. To kuma cikin albarka da Allah ya wazance, ana iya samun magana ta kasance tana ɗaukar mai harshen damo, sai zamana cewa kuma kowace a cikin ma'ana sai ga ta yi daidai, kuma kowace aka ɗauka za ta iya yi. Atani anna sahalan zamma jahala, a bisa asalin zahirin abin da yake nufi shine Sahal ya zargi wato jahal ko jahilci, ko kuma ya zargi shi mutum mai suna jahal. Akan me ya zarge shi? Uluman. Sai ke cewa za a iya kaddarta atani anna sahalan zamma uluman, ya zargi wa'yansu ilimai jahalan saboda jahilci a matsayin mafu'ulun li ajalihi. Laisa ya arifuhunna sahal, sai zama har yanzu wa ake magana akan sa kenan? Mutum ne guda ɗaya kenan. Jahal sai zama bai da dakhal kenan akan me kama hada shi da wato sahal din. Uluman wannan wato ainihin badal ne, kaga ya ce aiko atani anna sahalan zamma uluman nan maf'uli ne, maimaita shi uluman ya zama mai kenan? La'alli yani attali'u ila ilahi Musa, la'alli ablughu al-asbab, asbab as-samawati. Kaga la'alli ablughu al-asbab, kaga mafa'uli kenan, asbab as-samawati kaga ya zama mai kenan? Badal kenan shi na biyu. Tayyib, uluman law qaraha ma qalaha, wa'insu ilimai ne da a ce Sahal ya tsaya ya karanta su da ba zai ƙi su ba. Walakin nan rida bil jahli sahalu, to sai dai kurin mutum ya yadda ma da jahilci ya ƙi yin karatu abu ne mai sauƙi, yana ganin kamar ya fi masa sauƙi akan karatu. Ya fi fuska ta biyan, wai malam ya ce ya fi masa daɗi. Wannan fuskar ta yi. Atani anna sahalan zamma uluman jahalan laisa ya'rifuhunna sahalu. Sannan kuma an ɗauki wancan fuskar ma ta yi, babu laifi insha Allah. Almuhim dai shine wato mutum ya shiga ya ƙi yadda da ilimi ko ya soki ilimi, wannan mai yake nunawa? Jahilcinsa, haka ne ko? Da kuma sokancinsa. Wa inna ma tanfa'u ri'ayatu fununil ilmi. To ta yaya kulawa, malam shine karatun namu ai, ri'ayatu fununil ilmi. To ta yaya zan kula da fannonin ilimi kuma kulawa ta amfani ne? Ta bi itimadi aslaini, sai na dogara da wasu asalai guda biyu. Ma'ana hatta idza rakkaztu ala amrayn kenan, fa hunaka tanfa'uni ri'ayati li fununil ilm. Ahaduha ko ahaduhuma taqdimul ahammi fal muhim, gabatar da abin da ya fi muhimmanci sannan mai bin sa a muhimmanci. Ko a karatun zamani, karatun ko a karatun boko, mutum za a sa shi yara misali a gida ko wanda za su yi karatu ya zama na ka a tarkizin su a tattare su da akan fanni guda ɗaya, ko kuma a ɗauko fannin da yake shine ahwanu shay, ko shine adwan, ko shine wato ainihin gairu aham, da yana cikin abin da bai ke abu ba, wato ba a yi ri'ayatu fununul ilmi ba. Ka kalli me zan karanta kuma saboda me ni shiga kaza zan karanta kaza, ko yayana su karanta kaza. Mimma yaftakiru ilayhi almuta'allim, kaga ko ya ce ya karanta abin da yake mai muhimmanci, mafi muhimmanci daga abin da shi ɗalibin ilimin yake da bukatarsa, fil qiyami, a cikin tsayawa, bi wazaifil ubudiyyati lillah. Ina so in iya ilimi kaza saboda in tsaya wajen me sauke ayyukan bauta ga Allah. Alwazaif dan umaza alwazifa, ma'ana ina so in iya ilimin tauhidi saboda Allah ya wajabta min dole in kadaita shi, haka ne? To yanzu kuma ba ni cikakken ilimi akan tauhidi, akwai buƙatar in koya, in yi nutso a cikin ilimin dan in same shi. Wal akhar, sai abu na biyu, wato ainihin fuska ta biyu, asali na biyu, an yakuna qasduhu fi awwali talabi, nufinsa a farkon nemansa ya kasance tahsila mukhtasarin fi kulli fan, ya zai nemi, ya zai samo takaitaccen littafi a kowane fanni. Wannan zai taimaka maka bayan ka san ka nemo abin da ya fi kamata, sannan ka zaɓi fannin da ya fi kamata, to samo littafi kuma takaitacce mai fa'ida. Hatta idan stakmala anwa al-ulumin nafi'a, har sai idan ya kammale nau'o'in ilimai masu amfani a wannan fannin, to nazara ila ma wafaqa taba'ahu minha, sai ya kalli kuma wanne ne yanzu kuma ya dace da ɗabi'arsa daga cikin. Wa anasa min nafsihi, kuma ya hango, wa anasa ko Wa anasa min nafsihi qudratan alai, kuma bayan ka ga ya dace da ɗabi'arka, kana da ƙudura a kansa, shiga cikinsa, fatabahhara fi, sai zo ya nutso, ya yi ninkaya, ya yi kogantu a cikinsa, sawa'un kana fannan wahidan am akthar, daidai ne wannan ilimi fanni ne guda ɗaya ko kuma fannoni ne da yawa. Wa min tsayyari shi'iri shanadiqa, yana daga cikin waƙoƙin wato ainihin shanƙiɗawa wanda yake waƙoƙin nasu ko waƙan nasu yake ya tashi ya yi yawo, ƙaulu ahadihim, faɗin ɗayansu yake cewa: wa in turid tahsila fannin tammima wa an siwahu qabla lintihai ma wa fi taradufi al-ulumi al-man'uja in taw'aman istabaqa lan yakhruja. Yace wa in turid tahsila fannin, idan kana son ka nemi fanni guda ɗaya na ilimi, to tammima, fara cika shi. Idan kana son ka gama wato ainihin ilimi kaza, ka shiga hadisi, kafin ka danna cikin abin da ya shafi Qur'ani, misali na ce Qur'ani bi ulumihi kenan, to fara kammala shi, ko kuma ka shiga cikin Qur'ani, fara kammala shi. Sai ce tammima wa an siwahu qabla lintiha, sai ka ce ma ismu fi'il amrin ko ma, kame, ka kame, ba ruwanka da kutsa cikin wani fanni, an siwahu, koma bayan wannan, qabla lintihai, kafin ka tike daga wannan, ma'ana kafin ka je ƙarshen wannan, kada ka fita daga cikin na farko zuwa na biyu bayan baka me ba, baka kammale na farko ba. Wa fi taradufil ulumi, a cikin wato tatabu shine taraduf, tajamu kenan, a cikin tazahum, tarakum shine taraduf, a cikin gosulan ilimai, alman uja, to hanawa ta samun ilimi tana zuwa. Duk mutumin da ya ja wannan, ya ja wannan, ya ja wannan, kuma kowanne babu wanda ya kyautata shi, to hana samun ilimi ya zo masa. In tau amani, in tau amani, haƙiƙa tagwaye guda biyu, in ko kuma in tau amani, idan tagwaye guda biyu, istabaqa, suka yi maka tsere, lai ya kharuja, ba za su iya fita ba a lokaci ɗaya. Ma'ana idan ka sa wato ainihin taura guda biyu a bakinka, ba za su iya taunuwa ba a lokaci ɗaya, ko a shiga ko a fita. Da abin da ka haɗa shi lokaci guda biyu, asalin tau amani shine tagwaye, da abin da yake guda biyu ina nufin taura biyu kenan. Idan suka haɗu suka ce a lokaci ɗaya za su shiga, ai ba zai yiwu ba. Ai ko abinci ne, abinci ruwa, za ka dole sai ɗaya ya tsaya wa ɗaya, sannan ɗaya ya fara isa, sannan ɗaya ya je. To haka shi ma ilimai, ka ɗauko hadisi, ka ɗauko kaza, ka ɗauko kaza, kuma kowanne babu wanda ka riga kai mai kai zurfi, kai itiƙanin sa, to zai kaga cewa karatun da ya fita da a jagwalgwale, babu inganci. Wa man arafa min nafsihi qudratan, wanda ya san yana da iko a karan kansa, alal jami'i, a bisa tattara ilimin, to jama'a. Ai akwai wanda yana da iko kamar Imamu Nawawi, darasi 12 kullum yake ɗauka a wajen malamai a kullum ta Allah, sai ya je wajen malamai 12, kuma kowanne fanni ne mai zaman kansa. Can ya je karatun balaga, can ya je karatun arud, can ya je karatun adabi, can ya je karatun kaza kaza, duka ulum gabaki ɗaya, ulumul ala da ulumul ghaya, kuma al islamiyyat wal arabiyyat, haka yake karanta su. Ya san yana da kudura akan hakan. Shine wa man arafa min nafsihi qudratan ala al jam'i jama'a. Amma duk wanda ya san cewa bai da iko, kaga sai ya kiyaya. Wa kanat haluhu istisna'an min al-umum, sai zama kaga kenan shi an togace shi daga cikin wayanda aka hana kenan ko an ce ai ba za a iya ba, a shi ya san shi ni zan iya, to sai a ce anta kenan mustathnan mimma za min umumi man muni'a min hada, li'annaka taqdir, li'annaka tastati'. To kuma istida ita ce daman sharadin komai, duk wanda yake da istida akan abu ba laifi ya iya yi. Akwai wanda sai ya je makaranta biyar, musamman mata, mutum makaranta biyar bakwai a kullum ta Allah, kuma kowanne, amma wani makaranta biyu ya je a rana ba ƙaramin ƙoƙari yayi ba, yayi namijin ƙoƙari, ya ta faɗa daga nan har dare yayi, yau ya je makaranta, amma ba wasa ba, ya ta yawo da uniform, wai shi ya je makaranta, makaranta kuma ɗaya je ko biyu a ranar, kuma Allah sa an samu ƙarin hadisai 20, bai fa hadisai 10 aka yi ko kaza ba, amma za a ta yawo da uniform an je makaranta. Bai zama a cire uniform a sa uniform, haka ake so mutum ya zama. Al-maqidu sabi, turke na bakwai, al-mubadaratu ila tahsili, gaggawa da garaje zuwa neman ilimin. Bayan ka zaɓi fannin, to kuma me ya saura? Kurin sai a shiga cikin aiki. Waqtinamu sinni siba, da ribatar da cin gajiyar shekarun ƙuruciya, wa shabab, da samartaka. Qala Ahmad rahimahullah, Imam Ahmad ya ce, Ma shabbahatu shabab, ban taɓa kamanta wato saurayi ba, illa bi shay'in kana fi kummi fasaqat, ko kuma ban taɓa kamanta samartaka ba face sai da wani abu yana hannun rigata sai ya faɗi. Ma'ana abu ne gashi a hannunka kuma me ya je ƙasa, yau ka rasa shi, kuma zai iya yiwa ka rasa shi. Wal ilmu fi sinni shababi, ilimi a cikin shekarun ƙuruciya ko samartaka, asra'u ila nafs, ya fi saurin zuwa ga rai. Idan kana kankanta babu nauyin kowa, babu kowa, ba a jiran ka kai magi, ba a jiran ka kawo kaza da shauransu, haka ne ko? Babu shirin ka so famfas malam, kai kaɗai kake zaune abinka. Wal ilmu fi sinni shababi asra'u ila nafsi wa aqwa ta'alluqan, kuma shine mafi ƙarfin ratayuwa, walu suƙan da ɗamfaruwa, ya fi zaman maka a ranka. Saboda ka san me yake hargitsa hadda? Tunani. Ba abin da yake watsawa mutum hadda irin a tafakkur. Kana cikin hadda sai ka ban sai kaza ba, na zan je kaza ko zan siyo kaza ko ana jira na, to da tunanin nan ya sheke shi kenan, hadda sai ka neme ta ka rasa. Kana cikin suratul an'ami ko kuma kana a arafi, sai ka fita daga cikin wato ainihin shafi kaza ka koma wato shafi kaza. قال الحسن البصري، حسن البصري فدا رحمه الله: العلم في الصغر، ilimi a halin ƙuruciya, a lokacin ƙuruciya, kan naƙashi, kamar zane ne, fil hajar, akan dutse. Wannan wahaza haƙun. Fa quwwatu baqa'il ilmi, mala ya ce kaga ƙarfin wanzuwar ilimi fi sigar, a halin ƙuruciya, ka quwwati baqa'in naqshi, kamar ƙarfin wanzuwar zane ne fil hajar. Idan aka karta dutse aka rubutu, ai ba ƙaramin abu ne zai sa wannan rubutun ya goge ba. Mala ya ce fa manigtanama shababahu, duk wanda ya ci ribar samartakarsa, nala irbahu, to zai sami bukatarsa, zai sami abin da yake buƙata. Al-irb waliya fiha ma'aribu ukhra, al-irbu da ma'arib duk ma'anarsa ɗaya, alhaja kenan, ya samu abin da yake buƙata. Wa hamida inda mashibihi surahu, kuma zai gode, zai yabi surahu, tafiyar da yayi cikin dare, inda mashibi, lokacin da ya farfara, zai dinga munna, ai gari kaza da naje da guri kaza da naje, masha Allah. Idan ya dinga jin wato albarkatu da alkhairai suna zuwa masa a daidai lokacin da ya tsufa, saboda mai irin jajircewar da ya a lokacin mai samartakarsa. Iktanim sinna shababi ya fata inda almashibi yahmadu alqawmu sura. Iktanim sinna shababi, ka ribaci, ka ci gajiya, ka ci moriyar, ka ci ganimar shekarun samartaka ya kai saurayi, ya kai wannan mutum. Inda almashibi, yayin furfura ne fa, yayin lokacin furfura ne, ya hamadu alqawmu sura, mutane za su yabi mai tafiyar dare. Mutumin da ya dinga tafiya yana zuwa Sham, ya je Siriya, ya je wato ainihin ƙasa kaza, ya je ƙasa kaza don neman arziki. In ya tsufa ko ya daina fita kasuwa, ya me ya tara kurin, sai dai ce a ɗauki kaza a yi kaza. Duk wannan tafiyar da za ta tashi mai a banza ne? La, sai dai ya yabe ta, alhamdulillah, yanzu baya buƙatar sai ya je ƙasa kaza ko ya je gari kaza, duk ya taro, duk ya je ya zagaya, ya taho da abubuwan wannan garin. Yanzu gashi ya tsufa, ya shirya kansa yadda zai tsufa cikin taimakon Allah maɗaukakin sarki, kuma yana gudanar da tsufansa cikin sauƙi. Wannan baitin ana yawan faɗansa, indal mashibi ya hamadul qaumu as-sura, ana yawan faɗansa. Misali na masal ne a wajen Larabawa, duk sanda mutum in yayi kaza sai ya je gaba kaza zai ci moriyar wani abu kaza nasa, to sai ka faɗi wannan baitin, indal mashibi ya hamadul qaumu as-sura. Akwai inda suke juya shi ma inda sabahi kuma, in gari ya waye, sai mutum gari ya waye ya ci tafiyar dare, da gari ya waye zai dinga murna, masha Allah, haka ne yanke guri kaza guri, yanzu gashi ina guri kaza. Inda farkon daren ya zauna bai yi tafiya ba, da bai munna, da bai yabi wannan tafiyar da ya ba da safiyar. Wala yutawahhamu, amma fa ya ce nan kada a zaci mimma sabaka, daga abin da ya gabata, annal kabira la yata'allam. Haka ne ko? Dan ana cewa ƙuruciya yaranta, wani zai ce a to ai yanzu wannan karatun mu malam ma ba da mu yake ba, eh mu mun riga da mun girma. Yace kada a zaci cewa babba shikenan. Waman menene, waman fatahu at-ta'limu waqta shababihi fakabbir alaihi arba'an li wafatihi. Indi Imam Shafi'i, wanda ya wuce lokacin ƙuruciya bai nemi ilimi ba, to wannan kamar kabbara guda huɗu domin tuno wannan Allah ya masa rasuwa. La, ya ce kada a zaci haka, annal kabira la yata'allam, wai babba ba zai koyi ilimi ba, bal Ha'ula'i ashabu rasulillah, waɗannan ga su sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ta'allamu kibaran, sun koyi ilimi duk da girman su. ذكره البخاري، بخاري يا أنبتي حكم رحمه الله في كتاب العلم من صحيحه، a cikin littafin ilimi daga sahihin sa. Kaje ka duba. So da wannan littafin khulasa ce, ba buɗe da abin za a yi ba. Da ka duba ka sa wato ka nemi kitabul ilmi, zaka ga inda Bukhari ya babin wato ainihin da sahabbai suka koyi ilimi da girman su. Gashi nan Umar dan Khattab, in ai ya ishe kama lokacin da ya musulunta ma wajen shekara 30 da nawa a rayuwarsa. Mafi yawancin sahabbai sai suka kai shekara 40 ma suka fara hadda Qur'ani kuma suka haddace. Wa inna ma ya'suru ta'allumu fil kibari, malace kadai dai eh haka ne, ilimi, neman ilimi yana yin wahala a lokacin girma, lokacin tsufa. Haka ne ko kuma lokacin girma yana wahala ne, akwai usra a cikinsa, amma ba wai yiwa ne baya yi ba, wahala ce kurin a ciki. Kama bayyana wal Mawardi, kamar da Malam Mawardi ya faɗa a Shafi'i kenan fi a cikin littafin sa Adabid Duniya wa Din, littafin gishirin zaman duniya da kuma gishirin zama da rayuwa a cikin fage na addini. Littafin yana da kyau, muhim jiddan. Likathrati shawagil, me yasa ilimi in an girma yake da matsala? Saboda yawaito wato shawagil, abubuwa masu shagaltarwa. Na'am, wa ghalabati alqawati, da kuma galaba da rinjayen abubuwan da za su yanke ma ilimin. Da ka fara kaza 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 kaza, za su dinga tohuwa, dole kuma ka hakura. Akwai wani bawan Allah da ya aure dan Riyadus Salihin ma sai zuwa muka karɓo ta. Wata kasurul ala'iqi, da kuma wato ainihin yawaituwar alaƙoƙi. Amma lokacin yana da alaƙa da irin matar da mutum ya aura tintini, ya zama na cewa ya auri matar da take ba a kan layin da yake ba, to kaga ba za su taimaki juna dama akan abun ba, ko kuma daman ya aure ta ba shi da hadafi, kuma ita bata san daman hadafinsa ba na auren ma. To daga shi yasa sai ya aure ta, sai zamana suna mai kenan, sun ci karo. Shi kuma a ƙoƙarin ya faranta mata, dole sai ga wayannan takardu na ilimi ya tattara su, ko ba haka ba ne, bai kai su kasuwa ko kuma ya ajiye, ko mu dinga zaga muna karɓa lokaci bayan lokaci muna dubawa. Faman qadira ala daf'iha, wanda ya sami iko a bisa ije su, kaga ko abin da malam ya faɗa, ko da da girman fa, ba an ce akwai shawagil ba, akwai qawati, akwai kasaratu al'ala'iq, alaƙoƙi shine al'ala'iq, ilaqa kenan. To sai ya ce wanda yake da ikon zai iya ture su an nafsi, ga barin kansa, adrakal ilma, zai riski ilimin da girman nasa. Al-ma'qidu thamin, turke na takwas, luzumu ta'anni, lazamtar sannu sannu, al'anatu kenan ko al'anat shine at-ta'anni fi talabi, a cikin neman sa, wa tarki al'ajala, da kuma barin gaggawa. Al'ajalatu min ash-shaytan, at-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Kuma wa fi at-ta'anni as-salama wa fi al-ajala an-nadama. Inna tahsil al-ilmi, haƙiƙa neman ilimi, la yakunu jumlatan wahida, baya kasancewa lokaci ɗaya. Kurin ka ce yau barin fito a gama gabaki ɗaya. Ai hatta daura da ake a karanta littattafai, muna gama wannan ba ji ake an ƙara ba da sanarwar kaza ba, saboda me? Ba zai la yumkin. To in haka ne, duk yadda aka kai a daura an tattare karatu an sauke, a haɗe duk littafin da za a karanta tun daga farkon duniya har ƙarshe, ko kuma tun daga farkon shirya daura har ƙarshe, ba zai yiwu ba. Ilimi sai dai a ta datsa, a ta gutsara har ya taru, ba a lokaci ɗaya ba. Suna cewa man talaba ilma ko man rama ilma jumla dhahaba anhu jumla, idh alqalbu yad'uf an dhalik. Zuciya rauni ma za ta yi a ce lokaci ɗaya ta kwashe ilimi. Wa inna lil ilmi fihi thiqalan, ilimi fihi a cikin zuciya yana da wani nauyi. Ilimi in yana shiga cikin zuciya, idan kai karatu sosai zaka dinga jin wani nauyi, yana nauye zuciya. Ka thiqalil hajar, kamar nauyin da dutse yake da shi, fiye da hamili, a hannun wanda ya ɗauke shi. Qala ta'ala, misdaqu zalika kenan ko Allah ta'ala ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Haƙiƙa mu da sannu za mu jefa maka, za mu jefa a gare ka wata magana ko wani faɗi mai nauyi. Alqur'ani kenan, ai alqur'an shine alqur'ani. Kaga Allah ya ce mai nauyi, zai nauye zuciyarka. Ashe ilimi yana da nauyi. Wa idza kana hadha wasfa alqur'ani almuyassar, idan wannan ya zama siffa ce ta alqur'anin da qur'anin da fa Allah ya sauƙaƙe shi fa, amma duk da haka Allah ya ce qaulan thaqila. Kama qala ta'ala, aina Allah ya sauƙaƙe qur'ani? Inda ya ce wala qad yassarna alqur'ana lidhikr. Haƙiƙa mun sauƙaƙe alqur'ani dan wa'azantuwa, dan wa'azantuwa.
Fa hal min muddakir, akwai shin akwai mai wa'azantuwar? Kaga yassarna, kaga alqur'ani muyassar kenan. To fa madhannu, to me zato zai kasance, yaya zato zai kasance bi ghairihi min al-ulum, ragowar iliman da ba qur'ani ba su kuma yaya kenan? Kaga su sun fi ma cancanta da asiffanta su da nauyi sama da shi. Wa qad waqa'a tanzilul qur'ani, malaka haqiqa saukar da alqur'ani ya faɗo ri'ayatan, ya faru ri'ayatan li hadha al-amri, don kulawa da wannan al'amari. Qur'ani ya sauka yana kulawa da wannan al'amari. Wani al'amari kenan? Duba da wato ainihin kasancewar qur'ani, kasancewar ilimi na nauye zuciya. To a wajen saukar da qur'anin sai aka kula da wannan marhala, kada a saukar da shi lokaci ɗaya dan kada ya mai nauyin ya ƙara nauyaye zuciya. Sai aka saukar da shi munajjaman, abin daddatsawa, mufarraqan, abin rarrabawa, bi'tibaril hawadisi, bisa la'akari da abubuwan da suke faruwa, wan nawazil, da abubuwan da suke sauka a duniya, an abu ko kuma tare da Annabi sallama, in matsala kaza, wata nazila ta sauka ko wata hadisa ko karisa, an samu wata mulimma ta sauka ga Annabi ko ga sahabbai, sai a zo a kawo aya ko sura ta warware. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa qala alladhina kafaru, wa qala alladhina kafaru, wa'anda suka kafurta suka ce laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, wai dan me yasa ba a saukar da Annabi qur'ani ba a dunkule guda ɗaya, kurin a saukar da shi shikenan sau ɗaya, ba za a ƙara ta magana ba, sai a ce yau an saukar, jiba an saukar. A'a, sai Allah ce kazalik, an yi hakan ne, hakan ya faru kamar haka, linuthabbita bihi fu'adak, domin mu tabbatar da zuciyarka da shi, ma'ana domin mu riƙe zuciyarka da shi, saboda yana da nauyi, muke shi sa muke hutar da kai, in muka kawo sai a bari sai ka an samu sararawa sai a sake kawowa. Warattalnahu tartila, kuma mun jeranta shi jerantawa, mun saukar da shi muna rarrabawa, kuma muka jeranta shi jerantawa, muka karanta shi karantawa, muka kyautata shi kyautatawa. Wa hadhihi al-ayatu, malati kaga wannan aya hujjatun, hujja ce fi luzumi ta'anni fi talabil ilmi, a cikin lazamtar sannu sannu a cikin neman ilimi. Wannan koyar da mu aka wajen koyar da saukar da qur'ani a rarrabe, an koyar da mu neman ilimi shi ma a cikin at-ta'anni wa tadarruj, da bi a sannu a sannu fihi a cikin ilimi, wa tarku la'ajala ko wa tarki la'ajala, da barin gaggawa. Kama zakarahu al-khatib al-baghdadi, kama yadda al-imam al-khatib al-baghdadi ambata fil faqih wal mutafaqqih, a cikin littafin sa al-faqih, malamin fiqh da kuma ɗalibin fiqh, warragib al-asfahani, da malam ar-ragib al-asfahani fi muqaddimati jami' at-tafsir, a cikin muqaddimar ta jami' at-tafsir. Wa min shi'r ibn an-nahas al-halbi qawluhu, ibn an-nahas ya faɗi wata waƙa daga cikin waƙar ta yake cewa rahimahullah, al-yawma shay'un wa gadan mithluhu min nukhabil ilmi allati tultaqat yuhassilu al-mar'u biha hikmatan wa innama as-saylu ijtima'un nuqat. Yace al-yawma shay'un, yau wani kes ne sabo, wa gadan mithluhu, gobe ma kes ne sabo, wani abu ne sabo, min nukhabil ilmi, daga cikin zababbun ilimi, allati tultaqat, wa'inda ake tsintar su yau da gobe, daga su ne yuhassilu mar'u biha hikmatan, mutum zai iya nema wa kansa mai hikima. Ma'ana ilimin da yau ka je ka cafka ka tsinta, gobe ka tsinta, to anan zaka hankali a hankali sai ka tara mai kenan hikam kathira. Wa inna masailu, yace a baka gani ba ruwan da yake malala, asailu shine ruwan lambatu, ruwan da yake zubowa da kan dutse ya dara ƙasa, ta a lokaci ɗaya zama haka da wannan yawan nasa? A'a, ya ce ijtima'un nuqat, tattaruwar ɗugunguna ne, da ɗigo ɗigo ya dinga taruwa har ya zamto ko da ku ɗigon da ƙarfi ke towa dai da za a wawwara shi ai ɗigo ɗigo ne, sai ya taru sai ya zamto ya zubo da yawa. To haka duk mai ilimi ba lokaci ɗaya tara ilimi ba ko zai tara ilimi ba, sai dai a hankali, shay'un fa shay'an ko shay'an fa shay'an, hatta yakunu mai kenan ashiyata kuna ashiya kathira. Wa muqtada luzumi ta'anni, mala yace abinda lazimtar sannu sannu take hukuntawa, wa tadarruj, da kuma bi a sannu a sannu. Ma'ana kamar mala na so fassara mana ma ma'ana madha yu'na, madha ya'ni muqtada luzumu ta'anni, ma ma'ana at-ta'anni, kaifa altazimu bit-ta'anni wa kaifa altazimu bit-tadarruj. Faqal, yace al-bada'atu bil mutun, ga yadda ake ta'annin, ka fara da matanai alƙisar ƙanana. Kamar yadda misali a ɓangaren fiƙihu Wani littafi ka haddace a fiqh, misali na Malikiya, kamar kaga littafi ƙarami kamar manzuma ɗin nan ta Qurtubi, a ce ka fara da ita. Sannan ɓangaren hadisi, insha Allah ta'ala da yawm min al-ayyam sanukhriju jadwalan insha Allah ilmiyan yatanasab bi hadha al-muqtada, wala nanshagil hatta la yani yadiqa alaina al-waqt. Na'am, to masha Allah. Albada'atu bil mutun al-qisar, farawa da matanai gajeru ƙanana, al-musannafati, ababen wallafawa, fi fununil ilmi, kowane fanni na ilimi ka duba akwai al-mutunil qisar, akwai kuma al-mutun madha al-kibar ko al-mutawwalat. Ka fara da su hibzan, na hadda ka haddace, wastishrahan, da kuma neman sharhin su, wana na neman bayani ka nemi bayani, na hadda ka haddace. Akwai wanda ba haddace shi ake ba, akwai littafin hadda, akwai littafin da ba haddace shi ake ba. Wal mailu an mutala'ati al mutawwalat, da kuma karkata gabarin leƙe tsinkayen littattafai manya masu tsayi. Kada ɗalibin ilimi ya dinga kutsa kansa cikin manyan littattafai, ga ƙanana duk bai gama iyawa ba, ya je ya fada cikin ƙanana, cikin manya. Allati lam yartafi talibu ba'du ilaiha, wayanda ɗalibi darajarsa bata kai, bata ɗagu ba zuwa gare su, ma'ana har yanzu da sauransa, bai gama nunar da ba nuduji da ya kamata a ce ya shiga cikin saha ta wayannan littattafai. Wa man ta'arrada lin nazari fil mutawwalati, duk wanda ya bujirar da kansa ya tafi yin nazari a cikin littattafai masu tsayi, faqad yajni ala dinihi, to wannan zai wato zai jawo wa addininsa laifi. Aljani, aljinaya shine laifi kenan. Aljinaya, Ibn al-Ala al-Ma'arri ko wani mawaki dan Misra wanda ya ƙi yin auren nan ya mutu, da ya mutu ya ce a rubuta masa a jikin Allan wato kabarinsa, ya ce wai hadha ma janahu abi wa ma janaitu ala ahad. Shi ya ce babansa ma laifi ya masa da ya kashi duniya. Dama abin da yake faruwa a duniya kenan. Saboda haka yana sanar da duniya ga laifin da babansa yi. Wannan mutum da yake cikin kabarin nan laifi ne wanda ubansa, uban wanda yake cikin kabarin, wannan da yake cikin kabarin shine laifin. Yawwa, wannan da aka binne a kabarin nan shine ainihin laifin da babansa yayi, shine laifin. Me laifin da ya kawo shi duniya da ya zo ya sha wahala? Amma shi ya ce Allah ya taimake shi bai kowa laifi ba, ba wanda ya kawo duniya, ballantana ya ce shi ma ya maimaita laifin da babansa ya yi. Haka aka rubuta. Shi sa ya yin aure, baya cin nama, baya duk wani abu mai daɗi baya ci. Shine Ibn al-Ala'i al-Ma'arri, dan Misra ne. Kaga ai ya zalunci kansa. Yace wa man ta'arrada lin nazari fil mutawwalati faqad yajni ala dinihi. Yace wa tajawuzu li'tidali fil ilmi, ya ce ƙetare iyaka, wato ainihin daidaito a cikin ilimi. Al-i'tidal, kaga ai wanda ya tafi yana kutsa a cikin saha ta manyan littattafai, kaga ai me ba i'tidali, bai gama da ƙananu ba ya tafi kan manya, ko kuma bai gama itiƙanin wa'annan ba ya shiga cikin wa'annan. Rubbama adda ila tadyi'ihi, sau da yawa hakan zai iya bayuwa da shi zuwa ya tozarta mai ilimin gabaki ɗaya. Wa min bada'i'il hikam, yana daga cikin wa'yansu ƙayatattun maganganu na hikima, ƙaulu Abdulkarim Rifa'i, faɗin wani malami mai suna Abdulkarim Rifa'i, ahadi shuyukhi ilmi, ɗaya daga cikin shehunan ilimi, malaman ilimi, bi Dimashq Sham ko bi Dimashq Sham in an yi idafa kenan, da a cikin garin Dimashq ta Sham, fil qarni al-madi, a zamanin da ya wuce, yake cewa ta'amul kibar, abincin manya, summu sigar, guba ce ta mai ta ƙanana. Ma'ana abincin wani gubar wani. Ma'ana akwai abin da wani in ya yi shi shi lafiya lau, wani kuma in ya yi matsala ne. To kai ma ɗalibin ilimi sai ka kalla, kada ka ce kowace jarfa ta ilimi za ka shiga ka kutsa kanka ciki, littafi da babba da ƙarami da nawaye da shauransu. Akwai littafan ma da ake nasiha akan ɗalibin ilimi in bai gama haɗa wa'insu fannoni ba kai shiga cikinsu, saboda za su wargaza masa aƙida, su wargaza masa tunani. Yanzu irin wannan kwashe-kwashen da irin wa'annan falsafa ta irin su Ibn al-Ala'i ɗin nan, idan ka je kana karanta littattafan su baka gama samun aƙida da saiti na karatu ba, kai ma sai ka kwaso, saboda zaka ji wani abin da suke faɗa kamar gaskiya ne, sai ga mutum ya zabure ya canza ga baki ɗaya, saboda bai samu turke ba kafin ya shiga cikin wannan saha, wato wannan farfajiya ta wannan littattafai. Akwai buƙata da akwai da'amul kibar ɗin da yake mai sumu siga. Tayyib, na'am. Al-ma'qil at-tasi', Turke na tara, sabaru, haƙuri, fil ilmi, a cikin hanyar ilimi ko a cikin neman ilimi, tahammulan, a wajen dakonsa, wa ada'an, da kuma ba da shi. Idh kullu jalilin min al'umur, mala ce domin duk wani abu mai girma mai daraja cikin al'amura, la yudraku illa bis sabri, ba a riskarsa sai an yi haƙuri. In dai abu yana da daraja, to sai in dai gol ne abin, sai ka sha wuya. Wa a'zamu shay'in, ai kuwa mafi girman abu, ta tahammalu bihin nafsu, wanda rai za ta yi juriya a wajen neman sa, ɗalabal ma'ali, wato ainihin ta tahammalu fihi ɗalabal ma'ali, wanda za ta dakon neman daraja a cikinsa, tasbiruha alai, shine mai wato ainihin ta yi haƙuri a kansa. Wa a'zamu shay'in ta tahammalu bihi nafsu ɗalabal ma'ali tasbiruha, a haƙurƙurtar da ita a kansa. Wali hadha kana sabru, wanda yasa haƙuri, wal musabara, da juriya. In an ce sabara ya yi haƙuri, sabara kuma me? Ya jure, ya daure. Wal musabaratu ma'muran bihima, mala ya ce saboda haka haƙuri, wal musabaratu, da kuma juriya, an yi umarni da su li tahsili aslil imani. Idan mutum yana so ya samu asalin imani, to sai ya kasance yana da haƙuri, yana da kuma juriya. Taratan, a wani lokaci dan ka samu imani, wa li tahsili kamali taratan ukhra, asalin imanin kana so ya samu, sai ka yi haƙuri da juriya. Hakanan idan kana son imanin naka ma ya cika, shi ma me kenan? Sai ka yi haƙuri da juriya. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru, ya ku waɗanda suka yi imani. Kaga ma masu imani ne, amma sai aka ce musu me? Isbiru. Kaga me kenan? Liyakmula imanukum kenan, likamalil iman. Ku yi haƙuri, wa sabiru, ku jure ko ku daure. Wa qala ta'ala, kuma Allah ce, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum, ka haƙurƙurtar da ranka tare da waɗanda yad'una rabbahum, suke kiran ubangijinsu, ma'ana suke bautawa Allah, bil ghadati wal ashi, da asafiya da kuma me maraice ko yamma, yuriduna wajha, suna nufin zatin Allah da wannan kira. Ma'ana kaga ka haƙurƙurtar, kuma annabi aka gaya wa. Qala Yahya ibn Abi Kathir fi tafsir hadhihi al-aya, Yahya ibn Kathir ya faɗa a cikin fassarar wannan aya, ya ce hiya majalisul fiqh, wayannan gurare da ake nufi alladhina yad'una rabbahum, kuma wasbir, isbir nafsaka ko wasbir nafsaka ma'ahum, ya ce guraren neman ilimi kenan. Al-fiqh a nan ma'ana al-ilm kenan. Walan yuhassila ahadun al-ilma illa bis-sabri, babu wani mutum ɗaya da ya isa ya nemi ya samu ilimi face sai da haƙuri. Qala Yahya ibn Abi Kathirin aidan, ya sake cewa la yustata'u al-ilmu bi rahati al-jismi, ba a taɓa samun ikon samun ilimi da hutun jiki. Ka kalla fa, ko a nan dan gajeren takadiri, wani ya taho daga guri kaza, wani ya baro guri kaza, wani ya hawo mota, wani ya hawo babur, wani ya hawo kaza, wani ya taho kaza, ya baro gidansa, wani ya baro iyalinsa, 'ya'yansa. To ka kaddarta ragowar gurare da mutum yake zuwa don neman ilimi daban-daban, dole ba a samun ilimi bi rahatul jismi. Amma kuma ana nan ana nan, tun kana zuwa a matsayin ɗalibi, sai kuma ka koma kai ne matsalub. Kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa, ya ce zalaltu taliban wa azaztu matluban, ya ce na kaskanta ina nema, kuma sai na girma ni ake nema. Haka yake zuwa, wato ainihin dan Abbas, dan Abdullahi Abbas, dan baffan Annabi sallama, Abdullahi dan Abbas, dan baffan Annabi shine Abbas. Haka yake zuwa ƙofar gidan masu ilimi, sai mutum ya zo fitowa da asuba, yana buɗe ƙofar sa kurin sai ya ga ya tura, sai ya ga Abdullahi dan Abbas, ya ce haba ya bani ammi Rasulillah, me yasa ba za ka buga min ƙofar ba in fito? Yace a'a, haka aka umurce mu yi wa masu ilimi, walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Yace ai ba komai, wani hadisi ne. Kuma wannan mutumin fa Abdullahi dan Abbas ya bi shi karatu, amma a daidai gaba yana da wani abu da Abdullahi yake nema, shi kuma Abdullahi ba shi da shi. Shi wannan mutumin da shi aka yi tafiya tare da Annabi, wannan kes din ya faru, Annabi ya faɗi wannan abin, kuma babu wanda yake da wannan nuska ko wannan abin sai wannan mutumin. Sai ya gangaro gurin sa, ya zo yana nema. Ka kalla, ya ce fa bis sabri, da haƙuri ne, yukhraju min ma'arratil jahli, ake fita daga aibi na wato ainihin rashin ilimi. Ma'arra shine aibi kenan, ko a ce wato ainihin tsaraici na jahilci. Jahilci yana da tsaraici, jahilci tsaraici ne ma.
Wa bihi tudraku ladhatul ilmi, da haƙuri ake riskar daɗi ko ɗanɗano na ilimi. Wa sabrul ilmi naw'an, ahaduhuma, na farkon su shine sabrun fi tahammulihi, haƙuri a wajen dakon ilimin, wa akdhihi, da karɓo shi. Fal hifdhu, kaga haddace karatu, yahtaju ila sabrin, yana buƙatuwa zuwa haƙuri. Kaga ko aya ɗaya ka zo kana ta buga da ita kana son ta zauna, ko aya biyu, ko kuma wani shafi kadata ka gama da aya kana maganar shafi, ko wani rubu'i ya ta baka wahala yana taima istishkali yana zamiya, ko wani baiti. Wal fahamu yahtaju ila sabrin, haka hatta fahimta fa, fahimta ka kalli baiti ɗaya yanzu a karatu ko a sharhi fa, yanzu ko a hadisi a cikin Bukhari, me yasa littafai ake samun yawaito sharhi? Yanzu sai ka samu hadisin da sharhin da Ibnu Kathir da Ibnu Hajar ya masa ya bambanta da irin sharhin da Mulla Aliyu al-Qari yayi a cikin Umdatul Qari bi sharhi Sahih Bukhari, ko ka samu sharhin ya bambanta da wanda Ibnu Rajab yayi wato ainihin a cikin sharhin da yau Bukhari, kuma duk hadisin ƙwaya ɗaya ne. An samu mai kenan ikhtilaf na wato ainihin almadarik. To fahimta ita kanta ka tsaya sai ka fahimci abu, shi yasa ilimi yake cin jiki dan uwa, wato ainihin shi yasa ka san ɗaliban ilimi su dinga ɗan cin daɗi, saboda babu abin da yake cin jiki kamar abin da yake cin ƙwaƙwalwa. Duk aikin, hatta aikin da ake da gaba bai kai aikin da ake da ƙwaƙwalwa cin jiki ba. Wannan ya tabbata da kashe jiki da raunana jiki. To shi sake buƙata daga ciki kuma abu mai zaƙi da kuma abu mai gishiri. Ana malamai duk sun ba da nasiha akan haka da likitoci na addinin da na zamani, yana taimakawa sosai ƙwarai da gaske wajen dawo da lafiyar jiki. Lalle ya zamana cewa ana kewaye lokaci bayan lokaci. Yawa, wal fahm yahtaju ila sabrin, ballatana kuma ana ƙara ga azumi. Azumi ma akwai rakwakwaɓe jiki. Hisa ai annabi ya umarci Abdullahi dan Amr dan As, yana cewa ina da ƙarfi ya annabi da zan yi kullun, ya ce a'a kai kaza, ina da ƙarfi da zan kaza, har dai a ƙarshe ke cewa bayan rasuwan manzo Allah ke cewa da na sani da na yi riko da rangwamen da manzo Allah ya min, irin yadda ya ga jikinsa ya zama. Azumi yana cin jiki. Hisa ko da an yi azumi, hatta annabi wata yana yin fashin azumi, in ya daina azumin Litinin da Alhamis, suna na Aisha take cewa har sai an ɗauka ma ba zai dawo ba, sai ya dawo. In ya dawo sai a ɗauka ba zai daina ba, saboda jiki na buƙatar hutu, yana buƙatar sai ka ɗan abubuwa ne suke fita, in suka fita su an buƙatar suna dawowa gwargwadon iko.
Kuma hakan shine sunna kuma.
Suna ce shi ma hakan hutun, saboda ai ka nuna shi ma abin da ke nafila ka nuna nafila ne. Amma kamar sallan azhar farilla ko Ramadan, ka ce yanzu dan tafi hutun Ramadan zuwa dan wani lokaci in sake dawo, wannan ba zai ba. Shi wannan an ɗora ma shi bi itidal, an san dole daman hakan da aka ce tabbas zai taɓa damun ka ba. Amma in wanda ka ɗauka na nafila ka ce ba za ka taɓa cikawa, wannan zai iya ɗan taɓa wani ɓangare naka na lafiya dole. Yawa. Wal fahm yahtaju ila sabrin, fahimta ma tana buƙatuwa zuwa ga haƙuri. Wa huduri majalis ilmi, haka halarta zuwa wa majalisan ilimi yahtaju ila sabrin, yana buƙatuwa zuwa haƙuri. Sai mutum ya haƙuri, kana bakin kasuwarka, kana bakin harkokinka, ka ajiye ka taho, wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Ballantana mata, iyaye da shauransu, har ma 'yan mata su baro abubuwa a taho makaranta, duk wannan yana da haƙuri, yana buƙatawa zuwa haƙuri. Wa ri'ayatu haqqi shaykh, da kuma kulawa da haƙƙin malami, shi ma tahtaju ila sabrin, shi ma yana buƙatuwa zuwa ga haƙuri. Wannan shine nau'i na farko, as-sabru ko fi tahammul. Sai wannan uthani, sai nau'i na biyu, sabrun fi ada'ihi, sabrun fi ada'ihi, haƙuri wajen bayar da ilimin, wa bathihi, da yaɗa shi, wa tablighi, da isar da shi, ila ali, zuwa ahalin ilimin wanda suka cancance shi, almustahiqin kenan. Mala ya ce fal julusu lil muta'allimin, zama na ɗaliban ilimi, yahtaju ila sabrin, shi kansa zaman yana buƙatuwa zuwa haƙuri. Mutum zai zauna kaga ya gaji haka, ya juya can ya koma can, yahtaju ila sabrin. Wa ifhamuhum, sannan fahimtar da su shi ma kansa yahtaju ila sabrin. Salon da malami zai bi, ya ji'u bi wajihin summa wajihin talattufa, ya je nan ya je nan, ya yake so manufarsa ya za a fahimci karatun. Wa ihtimalu zallatihim, da kuma iya jurewa zamiyarsu. Ɗalibi ya iya zamewa ko a magana ko a aiki, wani abin da malami ba lallai ya ji daɗinsa ba, shi ma ɗin yahtaju ila sabrin, yana buƙatuwa zuwa haƙuri. Shi sake buƙatar da ɗalibin ilimin da malamin kowa ya kasance yana da mai riko da siffofin aikinsa. Ya ga malamin da bai san jurewa aikin ɗalibi ba, ko ɗalibi musamman ƙanana yanzu ɗalibai Aji ɗalibi ya zo ya riƙo kanka, ko wani ma ya zo ya ɗaka ma duka, ba ka gama karanta mashi karatu ba, kai mai kaza, kai kaza, amma zuwa an jima kaɗan zai iya kaza ɗinka, ko ma mintsine ka ce wallahi shi ba shi bane ba. Wai ɗalibi fa ya mintsine malami ya ce wai kaza, ko ya jefo ma kaza. Kaka damu, dole yana cikin dama, ai ka san hakan za ta kasance, za ta faru. Shi sake son kada a ba malami aikin da bai da ahliya. Dole wannan aikin ya gaji kaza da kaza. To shin kai ka shiryawa fuskantar, kana da ƙabiliya ta fuskantar wa'annan matsalolin? Misali yana ciki. Wa fawqa hadaini naw'ain, malam sai ya ce to akwai wani kuma abu sama da wa'annan nau'o'i guda biyu min sabr ilmi. Akwai wa'ansu wani abu sama da nau'o'in nan guda biyu na haƙuri ga ilimi. Menene? As-sabru ala sabri fihima. To su kansu wa'annan guda biyun kai haƙuri a kansu, shi ma wato ainihin wani aiki ne. As-sabru ala sabraini kenan ko? To shi ma wato ainihin sabrun ne ko aiki ne. Wathabati alaihima, da kuma tabbata akan su din, su wa'annan guda biyun, bayan kayi tahsinin su kuma ya zaka tsaya kasa samu matsala? Sai ya ce likullin ila sha'awil ula wathabatu, walakin azizun fir rijali thabatu. Likullin, yace ga kowane ɗaya, ila sha'awil ula, ga kowane ɗaya daga cikin wato ainihin tafiya zuwa ga kowane fage, sai ka kadarta kenan, li kulli sha'awin ila sha'awil ula kenan, ga kowane fage daga cikin fagagen da za su kai ka fagen ɗaukaka, wasabatu yana da me? Tsalle, sai an yi zabura. Wannan wasabatun wasaba ne daga wasaba yathibu, wato ainihin wasban wasibatan. Kowane ɗaya daga cikin fage na ɗaukaka, idan kana so ka kai, sai kai masa tsallansa. Ka kadarta ɗaukaka tana da fage nawa? Fage biyar. To kaga kana buƙatar tsalle nawa kenan? Tsalle biyar kenan. Shine li kullin ila sha'awul ula wa thabatu. Amma matsala shine walakin azizun fir rijali thabatu, walakin as-sabatu aziz, tabbata wajen wa'annan tsalle-tsallen aga sun samu, azizun abu ne mai wuyar gaske, fir rijali a wajen mai mazaje. Kuma ya zo li kullin ila sha'awul ula harakatu. Akwai motsi. Duk wani fage da kake son ka kai na ɗaukaka akwai, yana da haraka, sai ka yi taharruki, sai ka motsa. To amma shin kowa ne yake iya jurewa wannan motsin? Duk da motsin ba ɗaya bane ba, haraka jam'u haraka, kaga kenan haraka, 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 harakat, sai ka yi su da yawa. To amma athabatu ala hadhihi harakat amrun azizun ala rijal, yana wahalar da mazaje wato ainihin wajen tabbatar da shi. Alhamdulillahi rabbil alamin.